Najeriya muna nan, amma ina so in faɗa mai girma Sanata Ahmad Bola Tinubu da mai girma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Mai girma Kashim Shettima, wallahi haƙƙinmu ina kanka na arewa. Dole ka tashi ka yi ƙoƙari da muka san zaka iya. Akwai abin da ba za ka iya ba, mun sani, amma mutanenka suna cikin wani wali. Na rantse maka da Allah yanzu, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah so uku, mutane mutuwa suke da yunwa yanzu a arewa.
A ƙarƙashin gwamnatin?
Billahi azimu, a ƙarƙashin gwamnatinmu mutane mutuwa suke yi saboda yunwa. Ina tabbatar maka, billahi azimu, a ƙauye da birni wallahi mutuwa ake yi. Don haka Ahmad Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, da Kashim Shettima, ku ɗauki matakin farfaɗo da mutane. Yunwa tana kashe talakawa a arewa. Sannan ga ba zaman lafiya, ga yunwa, ga masifar sauro, ga masifar menene, masifa wa talakawa yawa, kuma su suka zaɓe mu. Don haka muna gaya muku gaskiya, ba ma son talakawa su bijirewa jama'iyyar mu ta APC. Don haka ku duk inda za ku yi, talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa. Idan kuma ka je magani a asibiti babu. Don haka ina tabbatarwa da shugabanninmu, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba ma so talakawa su bijire muku, saboda idan suka bijire muku ba ku da ma'aikatan da za su iya control ɗin talakawa. Talakawa suna mutuwa a arewa, talakawa suna cikin masifa a arewa. Jama'iyyata ta APC, dole ki ɗau mataki da talakawa da suka zaɓe mu, suka ce sun yarda da Muslim Muslim ticket. Idan ba so kuke nan gaba su ringa cewa ba ruwansu da Muslim Muslim ticket ba, ku ban mu da wahala, tunda mu muke tallaku, kuna gidan gwamnati ko kuma kuna cikin tsaro, mu ko muna cikin mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga rami, mu shiga kwazazzabo, mu shiga tudu, mu shiga kekuwa, mu shiga rafi, duk muna nemo muku watan magoya baya domin su yarda da mu, saboda mu 'ya'yan talakawa ne, ba za mu cutar da su ba, ba za mu yaudare su ba. Amma ina tabbatar wa shugabanni, idan ba ku ɗau mataki ba, mutane suna mutuwa, talakawa da yunwa. Wannan shine maganar da nake so in gaya al'umma.
A madadin Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai Allah ya kai mu mako na gaba a cikin wani sabon shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawo gida Najeriya.
To bismillah.
Amma ga wanda yake gabanin mu dawo, bari in tunatar da masu sauraro cewa shiri ne na musamman da kuke sauraro tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda a kashin farko kun ji irin tambihin da yake yi akan waccan dambarwa da ake yi ta mulkin soji da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin dawo da ta farar hula a jamhuriyar Nijar. Kashin farko kenan kuka ji cikin wannan shiri, bari mu kai tsaye mu shiga kashi na biyu. Kwamanda, baya bayan nan gwamnatin ku ta fara yin amai na yadda za ta kawo ƙarshen matsalolin da al'umma ke ciki. An bayar da naira biliyan 5-5 domin a tallafi rayuwar al'umma. Sai gashi kuma suna ganin cewar fa an kamar baiwa wai kura ajiyan nama ne a waɗannan kuɗaɗe. Tunda suna da shakku wai akan waɗanda aka baiwa wannan jagorancin kuɗin. Shine ma suka ringa nusar da gwamnatin cewar ya kamata ta bi diddigi, ta sa ido. Idan an ga wani abu da zai kauce wa ƙa'ida, gwamnati ta dawo da abubuwan turba. Sai gashi gwamnatin kuma ta yi watsi da wannan shawara. Tana cewa ai ta fa ta danƙa wa al'umma, su al'umma ne zai kamata su sa ido. Haka ya kamata gwamnatin taku ta yi kenan in dai da gaske so ake yi a kawo ƙarshen matsalolin? Tunda wasu suna da shakku akan waɗanda ake ganin cewar za su jagoranci wannan rabon.
Abbas, ne ma ina da shakku, domin duk abin da aka ce ƙarƙashin waɗannan gwamnonin ne, ba su da kirki, ba su kuma da adalci akan al'ummarsu. Amma kaga Professor Zulum na Maiduguri, kaga irin abin da shi dama mun san cewa adali ne, mun san cewa zai yi irin wannan. Yanzu waɗanda ma suka je sabis jihar Maiduguri, dukkan yawansu 30,000 30,000 ya biya basu, saboda zan su ji daɗin da 35,000. Kaga wannan shi yake nuna adali ne. To a arewacin Najeriya ba za ka samu watan gwamna irin Zulum ba, kuma tare da shawarar mataimakin shugaban ƙasa. Tun da dama ba don wani abu ba, mataimakin shugaban ƙasa mutum ne da yake ɓata lokacinsa a kansu, mutum ne da yake ɓata lokaci akan al'ummarsa, mutum ne da yake ɓata lokaci akan talakawa. Shi isa muka yadda muka ce Shine jagora, kuma Allah shi ya bashi wannan mukami. Shi jagora ne a arewacin Najeriya, kuma shugaban siyasar arewacin Najeriya ne. Shi isa watan Abbas, idan shugabanni suna so su zauna lafiya, su ci gaba da bacci da ido biyu, wajibi ne su da Allah i ba su ragamanmu su yi adalci. Abbas, babu abin da yake janyo fitina da kangarewa ta al'umma illa rashin adalci. Idan ka duba waɗanda suka yi mulki baya a nan ƙasar, kada ma mu je doguwar magana irin ta lokacin da Fir'auna yi mulki, kaga daga ƙarshe yanda zalunci ya kai shi ya baro. Idan ka ɗauki ƙasar nan, ka ɗauki watan Sardauna da shi da Tafawa Ɓalewa, har gobe maganarsu ake yi wajen mutunci da kyautatawa 'yan Najeriya, babu nuna bambanci, babu nuna ƙabilanci. Sannan a soja kuma har gobe magana ake Murtala Ramat Muhammad, Allah ya ji kansa, saboda ya zo da adalci. Najeriya ta zauna lafiya, babu hayaniya, babu ƙabilanci, babu bambanci, saboda ya zo ne don al'ummarsa. Amma za ka ga idan ka ɗauke wannan dukkan shugabannin da muka yi, shi kansa Gowon ma ya yi adalci. Kaga dai ba musulmi ba ne, amma dama an ce mulki yana yiwuwa da adalci ko da ba musulmi ba ne, kuma bai yiwuwa babu adalci ko da musulmi ne yake yi. To shugabanni nake kira, tun daga kan shugaban ƙasa akan da wannan aka zaɓa ya zama sanata, ɗan majalisar tarayya, gwamna, ɗan majalisar jiha, ciyama. Idan mutuƙar ba za ku wa mutanen ku adalci ba, ba za ku zauna lafiya ba. Amma idan za ku wa mutanen ku adalci, za ku zauna lafiya. Wannan kuɗi da aka bayar, ni kaina na tabbata cewa watakila a cikin biliyan 5 sa iya raba biliyan 2.
Kamar ya biliyan 2?
Da za su iya rabawa. Ai mutane ne wanda suke gaba ɗaya, idan magiran ya zo fa sun mai da shi nasu, ba na talakawa ba ne.
Sauran biliyan 3 kuma fa?
Sauran biliyan 3, ya ake da Paris Club? Ya aka yi da grant ɗin da yake zuwa? Ya aka yi da bail out?
Duk baka ganin ayyukan da ake da su?
Ai babu wani aiki, duk zancen banza ne, Alhaji. Ai na san gwamnati yanzu, na san gwamnati, na san kuma inda ake cuku-cuku, na san inda ake murɗa-murɗa a gwamnati, na san inda ake ƙarye-ƙarye a gwamnati, na san yadda ake ba da kwangilar ƙarya, kwangilar banza, kwangilar cin amanar talakawa. Duk na sani a cikin gwamnati. Amma abin da nake kira mai girma shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashim Shettima da sauran ministoci, idan kuna so gwamnatin ku ta zauna lafiya, wallahi sai kun wa talakawa adalci. Lokacin zaɓe ku ta kiran talakawa su fito su yi na a rana su jefa muku ƙuri'a. Daga ƙarshe ku zo ‘'ya'yansu a wahale, su a wahale, ‘'ya'yansu ba ilimi, kun mai da ‘'ya'yansu ‘'yan jagaliya, kun mai da ‘'ya'yansu ‘'yan ta'adda, kun mai da ‘'ya'yansu babu ilimi, kun mai da ‘'ya'yansu suna kwana akan titi lokacin da naku suke kwana a cikin AC, su ci kaza, su ci dankali, su sha Five Alive, su kallaci satellite 24 hours. Amma 'ya'yan talaka suna na akan titi suna kwana abinci. Ka je ka duba ka gani yanzu, ka shiga cikin gari, in ba yau an yi ruwa ba, dukkansu zaka gansu keso ne da ɗan wani abin maganin sauro shine abin rufar, suke zuwa su kwana akan dakalin mutane. Idan gari ya waye su san inda suka nufa, ba san inda suka nufa ba. Na farko dai iyayen ga yara ƙanana, za su ci da su ko za su ci da manya? Haka nan rayuwar 'ya'yan talaka suke tafiya a yanzu. Su kuma 'ya'yan talakan sun ƙi gane cewa mu 'yan siyasa, wasu daga cikin mu muƙiyansu ne, domin mu muke ba su kuɗi su yi shaye-shaye, mu muke ba su kuɗi don su biya buƙata. A yau za ka ga duk ina mai mulki ike ina tare da 'yan jagaliya, 'yan ƙwaya, amma ba za ka ga ɗansa ba, ba za ka ga yatan ƙaninsa ba, ba za ka ga ɗan ɗan uwansa a cikin tawagar ba. Amma suna amfani da 'ya'yan talakawa, suna amfani da talaucin iyayensu, suna amfani da talaucin yaran da halin da suka shiga ciki. Abin tausayi, abin baƙin ciki, sai dai idan buƙatar su za ta zo su nemi 'ya'yan talaka. Lokacin da buƙatar su ta ƙare, shikenan. Yanzu abin mamaki, zaka ga yaran nan 'yan jagaliya, ka je Abuja ka gani, a waje suke kwana. Roƙo ta ko ina, ofishin jam'iyya sun cika shi, babu mutunci, babu komai.
Wai mutanen ku 'yan siyasa kenan kake nufi ko?
Shugabannin 'ya'yansu suke so. Mutanenmu 'yan siyasa.
To.
Shi yasa na gaya maka babu waɗanda suka jefa ƙasar nan cikin bala'i irin wasu daga cikin mu 'yan siyasa kuma masu mulki, waɗanda suke da farcen susa, wannan kuɗin ƙasar a hannunsu ike.
Shi isa wannan magana ta maganar cewa an ba da gudunmawa, wallahi ba zai isa ga talaka ba. Amma Ahmad Bola Tinubu idan yana so i gyara wannan, dole ne i wani shiri na musamman. Na farko a kira 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu, sannan a kira wasu ƙungiyoyi daban, sannan a kira wasu ƙungiyoyi ma da suke aiki na ƙasar waje, a sa su a ciki, a sa dagatai, a sa hakimai, a sa masu unguwanni, a sa limamai, a sa dukkan wani mai ruwa da tsaki a ƙauye. Sannan kuma abu abin ba tare da son zuciya na siyasa ba.
Duka fa ya ce ba zai yi haka ba, soja malamin kansa.
To to soja ma
Tsakanin sojoji tsakanin su gwamnoni da kuma al'umma.
To soja malamin kansa, muna masa albishir da cewa zai gamu da kangarewar mutanen arewa 2027, saboda ai ba dabbobi ne mu ba.
Ta kai jallin da za a juya wa shugaban ƙasar da
Dan me idan bai zo da gaskiya ba sai mun juya masa baya. Buhari ya zo da rashin gaskiya muka ce bai yi daidai ba, ai dan arewa ne ballantana shi.
Kuma fa
Ai mun zaɓe shi ba tare da kabilanci ba.
Kai ne ka yabi Bola Tinubu akan cewar idan ya baka aiki ba kamar Buhari ba.
Wannan gaskiya ne, ina bibiya, gaskiya ne bambancin su.
An samu saɓani.
Yanzu muna kiransa ne, muna sanar masa da gaskiya, muna sanar masa da abin da zai faru, domin shi ba ɗan arewa bane, mu kuma ɗan arewa ne. A cikin arewa aka haifi kakannin kakanninmu, mun san ɗabi'ar mu, mun san halayenmu, sannan mun san irin nunkufurci namu. Idan mutum ya saba mana mukan tattara shi, sai ranar da za a ce a fito a fito, da ya ce a fito sai mu ce ba za mu fito ba. To in dai Tinubu ba ina tunanin wannan abin ba, wajibi ya gyara, wajibi wannan watan gudunmawa ikai da talakawa. Amma idan ba haka ba ya bar waɗannan gwamnonin, ko da yake dama ina so in sanarwa da talakawa, Tinubu haƙƙinsa ne i basu kasansu na ƙasa, amma bai da haƙƙin da zai tilasta musu a tsarin mulki. Ka fahimta?
Eh, amma wai sanya ido abu diddigin
Sanya idanu yana da kyau, amma sanya idanun ma baya tasiri tunda tsarin mulki ya ba su ikon su yi abin da suka ga dama da dukiyar jihar su. Ina so in fahimtar da mutane wannan. Tinubu ba zai iya wannan ba, amma Tinubu zai iya ɗaukan mataki kafin ya cika kuɗin, ice sai an kafa waɗannan kwamituttuka, ƙungiyoyi masu zaman kansu da na waje da na gida da sauran limamai da sarakuna da sauransu, duk a shigo da su cikin wannan. Kowace local government kuma abu ba tare da siyasa ba, domin duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Yau da wannan iza Ahmad Bola Tinubu da wannan bai zaɓe shi ba, ina tabbatar maka cewa yanzu shi shugaban kowa da kowa ne a Najeriya.
Kai kwamanda, gashi kai a gidanka ka fara samun riba, tunda gashi an fitar da naira biliyan 1 da dubu 700 za a siyo wannan kayan.